Ban sani ba, ni ba masanin tattalin arziki da zamantakewa da me ba layina ba ne, amma na san talaucin da ake ciki a ƙasanmu, dalilin shi don wasu ne sun hana isan haƙƙin talakan zuwa gare shi, don rashin yin daidai ne, ba don yawan da ake da shi ba ne. Yawan mata fuskoki da yawa arziki ne. To amma akwai wasu yanzu da yawa zaka ji ana magana yanzu ƙarin albashin nan, ko wai ana biyan ma'aikaci 30,000, ko 30,000 shine minimum wage, ko wai mai ma dama wanda ya sami aikin yake ɗaukan 30,000. 30,000 nan ba zai kawo mashi rabin buhun shinkafa gida ba, ko bai fiye kawo mashi rabin buhun shinkafa gida ba. 30,000 ana biyan mutane da yawa yanzu haka suna nan an ce suna ta kuka, gwamnoni ba za su iya biya ba, ba za su iya biyan fiye da 30,000 ɗin ma ya gagare su, kuma hakan ne suke aikatawa. Da yawan jihohi kaga sun ƙi biya, an yi watanni ba albashi da sauransu. To amma abin da ya sa iri na irin mu nan ba za mu ɗauke su da gaske ba shine su rayuwansu ba abin da ya canza a ciki. Shi gwamna ko shi minista har yanzu yana rayuwa mai matsanancin tsada, shi kaɗai yana rayuwar da wato in aka ce maka gidan gwamna misali, abin da yanda ake gudanar da gidan da abin da suke rayuwa a ciki na tafiye-tafiyensu da menene da motocinsu da irin rayuwar da suke yi dai ya isa a sarrafar wa ma'aikata 100,000 ko 50,000 ya ishe su lafiya lau. Ko muna gani waɗanda muke kwaikwayo ɗin, muna ganin ƙasashe minista akan keke zai je wajen aiki, muna gani. Ko ba haka ba? Muna ganin minista yana tuka kansa shi kaɗai a mota ba kowa, ƙaramar mota irin ta kowa, amma mu yanzu irin rayuwar da ake yi. Ɗan majalisa ma kaɗai wata gwamnati ce. An ɗauko rayuwa mai matsanancin tsada, watan tsarin gwamnati mai matsanancin tsada wajen gudanarwa. Sannan kuma ana ci gaba da kokawa. Kuma daga cikin abin da yake ƙara wato matsin balla shine tsananin corruption. Tsananin corruption. Idan ma an zo da kowane irin tsari ne, kaji an ce maka za a kashe naira biliyan 10 don jin daɗin talaka. To ni dai iya sani na. Ni dai iya sani na. Kuma Allah ban san ko ku kun san fiye da haka ba. Daga wayau na zuwa yanzu, ban san wani tsari da aka ce ga misali za a kashe biliyan 10 don a inganta wa talaka rayuwa, 1 bisa 10n wannan kuɗin ya isa ga talakan ba. 1 bisa 10 fa ba zai isa ga talakan ba. Insha Allahu fiye da 9 bisa 10 za a karkatar da shi. Saboda haka in duk ka kalli waɗannan abubuwan sai ka ga ashe ba yawan ne ya haifar da halin da ake ciki ba. A'a, rashin adalci da rashin gaskiya da ɓarna da sata da ya riga ya zama. Kuma wannan fa zahar al-fasadu fil barri wal bahri ne, ba wai shugabannin ba ne kawai, har 'yan aiken tun daga sama, kowane mataki, kowane mataki. Idan shugaba ne misali da mataki 10 za a kai abin, talaka yana mataki na 10, to na tabbatar maka a kowane mataki daga na 1 zuwa na taran nan sai kowa ya ja rabonsa. Bal ya zama ma ka'ida, da yawan kunan civil servants ne, sun fi ni sanin abin da nake faɗi. Duk abin da wata rana a gwamnatin Buhari, Allah ya yafe masa kurakuransa ya saka masa da alkhairi akan kyawawansa, mutum ne mai san a zo da abu a ce za a taimaki talakawa. To wasu da suka gane wannan abin, aka shirya wani makirci. Ɗan kwangilan da cikin manyan 'yan kwangilan da za su fi amfana da wannan abin yake gaya mun, ya ce kai, wallahi dai mu wannan abin sai mutum ya ji kamar ya daina ma sana'an nan, abin da ya samu ya ishe shi. Amma yanda ake cutan talaka, ya ce yanzu an koma kawai ana amfani da sunan talaka, an shirya wani mugunta ƙarƙashin irin relief ɗin nan, ina jin irin humanitarian ɗin nan ne, ministry humanitarian services ne ake cewa ko menene, kuɗi ya ce ya kusa trillion. Wani tsari za a yi wai na sassauta wa talaka wahalar rayuwa, kuɗaɗe Arkam Ina jin amma cikin shekaru ne, ban san dai abin ba, amma dai abu ne ƙazamin yawa. Yace kuma wallahi shigo shigo aka shirya wa shugaban ƙasa cikin sauri ya approving ba tare da fahimtar me ake son yi ba. Yace kuɗaɗe ne kawai da ake son a koma a janye su a sace, amma a zahiri an nuna talaka ake so a isar ma. To waɗannan abubuwan ne su ma an ka kalle su sai ka ga cewa har yanzu wato cewa talaka na cikin ko rashin ko yawan mu mun yi yawa da sauransu, sai kaman ba gaskiya ba ne cewa mun yi yawa din.